Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Raina Fansa kashi na 22. Tunda suka shiga harabar gidan gabanta ke faɗuwa har lokacin da ya yi fakin motar ya kalle ta ya ce, "Mu je ko?" Fitowa ta jiki a sanyaye ta nufi hanyar gidan. Fita, gidan uban wa za ki je? Ai kin bar gidan nan har abada wallahi. Kallon mama take, shi kuma Mustapha ganin ta ya saka ya miƙe da mamaki. Mustapha, wallahi yarinyar nan ta bar gidan nan. Ai ba kai ne dolenta ba. A kai ta wani gurin. Wallahi na rantse babu inda za ta shiga. Daman na haɗa tarkacen kayanta. Ba za ta zauna mana ba. Da sauri ta juya ta nufi ɗakin. Shi kuma Mustapha ya ƙaraso inda suke. Abba, ina fatan Hamdiya ta samu lafiya. Abla, haka kika koma? Hawaye ya ji a idonsa. Ya kalli Nabil ya ce, don Allah, idan a gidanku za a yarda, ta ɗan yi kwana 2 kafin na shawo kan mama. Babu inda za ta dawo wallahi, ta gama zaman riƙonka. Ka ji na rantse. Mama, don Allah, dakata Mustapha, babu abin da zan ji game da wannan tsinanniyar yarinyar. Ta ja jikata an mata fyaɗe har yanzu bata san waye a kanta ba. Kuma yanzu ka zo kana faɗar wai ta zauna, ni kenan ba baka mayar da ni mutum ba. Sai ta fashe da kuka ta saki akwatin da ta ɗauko a ƙasa tana kuka. Ki yi haƙuri don Allah mama. Nabil ƙarasawa ya ɗauki trolley sannan ya juyo ya dawo inda Abla take a durƙushe ya ce, tashi mu tafi. Jikinta na rawa haka ta miƙe tana juya tana kallon Mustapha wanda shi ma kuka yake, haka ta bar falon. A mota kuka kawai take, yana ta bata haƙuri tare da sanar mata cewa ya san za ta ji daɗin zaman gidansu kafin komai ya lafa. Tun a falo mommy da take zaune tare da Amal suka tsaya suna ƙare masa kallo. Zauna Afla, ya furta yana nuna mata kujera, amma sai ta zauna akan lallausan kafet ɗin da ke tsakar falon. Wace ce wannan? Mommy ta tambaya tana nuna Afla tun kafin ta zauna. Ita kuwa Afla gaida mom tai ta amsa mata ciki-ciki. Labarin komai ya bata tun daga zuwan su birthday har zuwa yanzu da suka je gidansu Abla aka ƙi karɓar ta. Oh, shine muka kawo mana ita? Kuma har da wani jawo mata trolley? Mommy, ba za ta iya ba, tana da larura ne. Wace larura? Ba ta da hannu lallai Nabil baka da hankali. Musa ka kawo mana? Mommy, za ta zauna zuwa kwana 2, a dalili na wannan abu ya faru. Ki tambayi Sabrina, Amal ma ta san komai. A'a, ni ban san komai ba, cewar Amal. Ita ma Sabrina sai ai kansa a haɗe yake. To wallahi duk shagwaɓa kan da nake yi ba zan karɓi iskancin nan da shashancin nan ba. Haba Nabil, ba ta da dangi? Mommy, ba cewa ne fa za ta zauna gidan nan gaba ɗaya ba. Na wasu kwanaki ne, ba za ta zauna ba. Mommy ta miƙe a fusace. Mom, Nabil, ba zan lamunta ba. Tunda a dalilin ka ta samu matsalar sai ka sama mata inda za ta zauna, amma ba gidan nan ba. Ki tashi ki fita. Ta faɗa a tsawace, wanda har sai da Abla ta tsorata. Da sauri ta miƙe tsaye, wallahi sai ta bar gidan nan yanzun nan. Mommy, idan har kina korarta kamar ni kike kora fa. Da mamaki ta kalle shi ta ce, oh, kenan kana ganin matsayinka da ita ɗaya ne? Mommy, haka nake ji. Idan ta tafi ina za ta zauna? To ni kuma wallahi ba za ta zauna a gidana ba mommy, na riga na rantse, sai dai ka tafi kai ma ɗin tunda haka zaɓa. Mommy, kora ta fa kike yi. Eh, korarka ne, ka fita ka bar min gida in dai ka dage wannan yarinyar ta zauna. Shikenan, ya furta yana kallon Abla ya ce, mu je. A'a Nabil, mu je na ce Abla, ya faɗa cikin tsawa. Ta juya kuwa ta kalle shi daga idanunsa sun fara canjawa. Ai kuwa ta yi saurin juyowa. Ta fita da sauri. Shi kuma ya yi saurin zuwa ɗakinsa. Trolley ya ja ya fara haɗa kaya. Amal ta shigo. Wai me kake ƙoƙarin yi? Tafiya. Zuwa ina? Ni ma ban sani ba. Kar ka yi haka Nabil. Amal, ki ƙyale ni kawai. Wai Nabil, anya kuwa kai ne? Ba ni ba ne. Ya furta tare da ɗaukan trolley ɗin ya kalle ta ya wuce kawai. Har haki take ta faɗa ɗakin mommy. Mommy, da gaske fa yake. Tsoro nake wallahi, anya Nabil ne? Nabil ne mana. Ki rabu da shi. Tunda ya isa da kansa. Mommy, wallahi ba Nabil ba ne, aljaninsa ne. Dan Allah kar ya tafi wani abu ya same shi. Mu je, ta furta tana miƙewa. Ba zan bari ka saɓa wa iyayenka ba Nabil. Kawai ka koma, ni na san inda zan je. Abla, ba zan iya barin ki ba, amma hango su mommy da ta yi ya saka ta yin shiru. Nabil, da gaske kake za ka iya bari na? Mommy, sai kuma ya yi shiru ya runtse ido. Nabil, amma ka san baka da lafiya? Kuma kai fa ba wani babba ba ne. Baka mallaki hankalin kanka ba da za a ce ka tafi wani gurin. Mommy, I'm 20 fa. Ina da hankalin kaina.
Kuma idan har ba za ki bar Apple ta zauna tare da ni ba a cikin gidan nan, to dole zan bar miki gida. To wallahi sai ta bar gidan nan, kuma babu inda za ka je. Ta kalli inda mai gadi da yaran gidan suke. Da sauri suka ƙaraso gurin. Ku riƙe min shi. Kai kuma Hamza, ka kora min yarinyar nan, ta fita ta bar gidan nan. Riƙe shi suka yi gam yana fizge-fizge. Tana kuka ta fita saboda trolley ɗinta ma tana cikin motarsa. Kuma ko da tana nan ma bata san ta ina za ta ɗiyarka na can a gadon asibiti ba ta da lafiya, bata san inda kanta yake ba, amma ka zo nan kana yi wa wata kuka wadda uwarta ta yaudare ka. Hannu ya saka ya share hawaye sannan ya ce, Mama, ba za ki fahimta ba. Abla abar tausayi ce, ta kasa samun farin ciki. Ikon Allah, to kai ne za ka sama mata farin cikin? Mama, dukkan arzikin da na yi ta dalilin ta ne. Ban gane ba. Lokacin da na ɗan fara samun karayar arziki, a lokacin ita kuma Abla ta gama makaranta, ta samu kyautar miliyan 2 da kuma wasu ƙananun kyautuka irin 100,000 da awards. Wannan miliyan 2 da aka bata don ta ci gaba da karatu a ƙasar waje, idan ta fara za su ci gaba da ɗaukar nauyin karatunta. Sai dai kuma ta ƙi yarda ta ci gaba, ta ce in yi amfani da kuɗin a kasuwanci na. Na ce zan juya mata, ta ce a'a, kyauta ta bani. Mama, da kuɗin ne na juya har arzikina ya ƙaru, na gina wannan ƙaton gidan. Ke ma na gina maki, kika je haji, mama, duk a dalilin kuɗin da na saka a cikin nawa ne. Camfi ko? Wato kuɗinta. Ta ina ya zama kuɗinta? Karatun ba dan kai ba za ta yi ne bare har ta samu ilimin? Sai yanzu nake ganin ashe matarka da gaskiyarta. Ita ma ta kasa riƙe ta sai kai gwanin na iya? Shiru yayi bai ce komai ba dan ya lura sam ba za ta fahimce shi ba. Ganin mota ta tsaya a gabanta ya saka ita ma ta tsaya cak, sai dai bata san waye ba. Hakan ya saka ta yi ƙoƙarin raɓawa ta wuce. Zuge glass ɗin aka yi, Abla kallonta ta yi, ta gane ta, sai dai bata san sunanta ba, kasancewar sau biyu suka taɓa haɗuwa. Shigo mota mu tafi, ta faɗa tana buɗe mata gaban motar. Shiga ta yi sannan Sabrina ta rufe tare da juya kan motar zuwa gidansu. Ki yi haƙuri a bisa abin da aka miki, kin ji ko? Bata ce komai ba sai hawaye ta ci gaba da yi. Sabrina na faka motar ta sauka, kafin ma ta buɗe tuni Abla ta yi amfani da ƙafarta ta buɗe ta fita. Mu je ko? Ta furta tana yin gaba. Sai dai suna shiga falo Abla ta yi turus ta tsaya ganin Nabil shimfiɗe kamar gawa. Me ya same shi? Ke zan tambaya. Dawowa aka yi da ke don ki sakar masa kurwar da kika riƙe. Ni kuma? Wani wawan mari Sabrina ta zabga mata. Marin da sai ta ji kanta ya juye. Ki sake shi, baki san yadda nake son ɗan uwana ba, wallahi zan iya kashe ki. Ba ni bace, wallahi ban san komai ba. Wallahi ƙarya kike. Momi kallonta ta yi ta ce, Sabrina, ki bi ta a sannu don ta sake shi. Kin san mayu da taurin kai. Ai Momi, babu zancen a bi ta a sannu, wallahi sai ta sake shi. Damƙar wuyan Abla ta yi wanda sai ta kai ta ƙasa. Hakan kuma ya jawo buguwarta a ƙasan tiles ɗin sosai. Ƙara ta saki sosai sai kuma ta buɗe idanuwanta sosai kafin kuma ta fara shaƙuwa a hankali. Ganin jini ta ƙasa yana malala ya saka Sabrina miƙewa tsaye ta kalli Mommy. Na shiga uku Mommy, ta furta cikin tashin hankali. A daidai lokacin kuma Nabil ya miƙe. Kallon Mommy ya kalli inda yake. Duk sun yi cirko-cirko. Amal tana ƙoƙarin rufe inda Abla ke kwance kawai ya hango ta. Miƙewa tsaye ya ƙarasa inda take. Dukkansu babu wanda ya iya cewa komai. Me kuka yi mata? Ya faɗa a fusace yana kallon su. To ko dukan maza kai, Mommy ta furta tana kallon sa rai ɓaci. Nabil, ka dawo hayyacinka, yarinyar nan fa mayya ce. Kama ka tai sai kuma mu ƙyale ta, cewar Sabrina. Kin motar Sabrina ya gani kan kujera ya fuska kawai ya saɓi Abla a gabansu ya fice da sauri. Mom, kina gani fa, cewa Amal cikin sarƙewar murya. Tunda har bai ji kunyar yin haka a gabana ba, to ya kuke so na yi? Ita dai Sabrina ta kasa cewa komai, kallon jinin kawai ta yi, ta yi saurin wucewa ta yi bedroom ɗinta. Ta ɓangaren Nabil kuwa, Isa ya buɗe motan Sabrina ya saka Abla a ciki. Sannan da sauri shi kuma ya shiga ya tayar da motar. Bai zame ko ina ba sai wani private hospital da ke unguwar tasu. Da sauri aka karɓe ta aka ba ta taimakon gaggawa, shi kuma ya tsaya bakin ƙofar yana yawo yana jiran jin abin da ke faruwa. Yawo kawai yake a bakin ƙofar, ya kasa ko da zama ya huta.
Yana nan tsaye likita ya fito tare da wasu nurses. Da sauri ya ƙarasa inda suke. "Doctor, ya ake ciki? Ta farfaɗo?" Kafaɗarsa ya dafa tare da faɗin, "Calm down, Nabil. Muna iya ƙoƙarinmu, har yanzu dai bata farfaɗo ba, amma insha Allah za ta farfaɗo." "Doctor, hope ba matsala ba ne?" "Insha Allah, kar ka samu damuwa. Ina ganin za ka iya tafiya ma kai wasu uzurzuran naka. Za mu tura ta test na brain." "Ba zan iya tafiya ba har sai na san halin da take ciki." "Shikenan, amma ka kwantar da hankalinka." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ƙarasa wajen kujerun da aka ajiye a can gefe ya zauna tare da dafe goshi. "Ba ni da farin ciki a rayuwata, Nabil. Tun da na taso ban samu farin ciki ba har zuwa yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya furta lokacin da ya tuna furucin Abla a lokacin da take ba shi labarinta. Wurin awa 2 amma babu wani result da ya samu game da Abla. Babu shiri haka ya koma gida saboda yana buƙatar ya yi wanka ya huta. Don haka ya karɓi lambar likitan ya kuma tabbatar masa da zai dawo nan da awa 3. Kai tsaye gidan ya koma saboda motar Sabrina ce a hannunsa. Yana hanya kiran Sabir ya shigo wayarsa. Ɗagawa ya kara a kunne. Da ɗayan hannun kuma yake driving. "Ina jin ka," ya furta lokacin da ya ɗaga. "Kana ina?" "Gida." "To ai ina gidan kuma an ce baka nan tun ɗazu." "Ina hanyar dawowa." "Okay." Katse wayar ya ci gaba da driving yana tunanin halin da ya tsinci Abla a lokacin da ya farka. Babu kowa a falon lokacin da ya shiga, don haka side ɗin Sabrina ya nufa kai tsaye. Knocking ya fara, sai ya ji shiru, ya tura ƙofar aiko ta zabura ta miƙe tsaye tana kallon sa. Gabanta faɗuwa kawai yake, tsoro take kar a ce ta yi kisan kai. Ɗauke idanunsa ya yi daga inda take, ya ajiye mata key ɗin motar a gefenta sannan ya juya. "Nabil," ta kira sunan shi a sanyaye. Bai juyo ba, kawai ya tsaya cak. Am am ya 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 ta farka kuwa? Juyowa ya kalle ita ma shi take kallo da tsantsar tashin hankali a fuskarta. "Sabrina, Abla tana raye. Amma ki sani yau da a ce ke ƙanwata ce ba yaya ba." Ya yi murmushin takaici. "Amma ki sani na yi mamaki har da kanki kika aikata wa Abla haka. Tana can Sabrina, burinku ya cika, Abla na tsakanin rayuwa da mutuwa." Yana gama faɗa kawai ya wuce. Har ya fita ta biyo shi tare da tarar gaban shi. "Ka tsaya ne maka bayani don Allah." "Wane bayani? Akwai dalilina na yin haka." "Mene dalilin?" "Shigowa ta kenan na ganka a shimfiɗe a sume, sai aka ce min wata musaka da ta fita yanzu mayya ce, ita ta kama ka. Amal kuma ta tabbatar min da Abla ce. Shine na bi ta da sauri na kuma ɗauko ta na ce sai ta sake ka. Na yi haka ne saboda tsananin ƙaunarka da nake. Ban san wani abu ya same ka. Ta yaya Abla ta zama mayya, Sabrina?" Shiru tayi bata ce komai ba. "Shikenan kawai," ya furta sannan ya fita. Da bangon gurin ta jingina kawai sai jin hawaye ta yi ta rasa na menene. Yana shiga ɗaki ya tarar da Sabir zaune a gado ya tanƙwashe ƙafafunsa yana TV game. "Game ma kake ko? To me kake so na yi? Daga ina kake? Na san an faɗa maka komai. Wai kai me yasa kake da naci? Ni sam ban yarda da wannan yarinyar ba. Wannan ai damuwarka ce." "O haka ma ka ce?" Ya faɗa yana dariya. "Eh, haka na ce. Kaga, ni wanka zan yi, ga key ɗin motarka Mommy ta bani na baka." Bai ce komai ba ya shige toilet abin shi. Har ya gama shiryawa Sabir na nan zaune yana game. "Ya dai, taso mu je." "Ina kenan?" "Asibiti." "Wallahi ba inda zan je." "Wai kai ma ka biye masu kenan?" "Ni gaskiya na biyewa, ba kowa ba." "To ni kam zan tafi. Gurin ka fa na zo. Kuma ka ce za ka tafi? Na faɗa maka ni ga abin da zan yi. To kuma kai ka ce ba za ka je ba. Ya kake so na yi? Ni dai kawai na faɗa maka dan kai na zo nan." "To ba gani ba, dan Allah Sabir kada ka ɓata min lokaci." "To na ji, je ka. Ni idan na gama game zan yi gida. Idan kuma ka dawo ka same ni to shikenan." Har ya kusa ƙarasawa gaban motar shi ya ji ana ƙwala masa kira. Juyawa ya ya ga Sabrina riƙe da mayafi da purse. Ta ƙaraso gabansa. "Na san asibitin za ka koma, mu je tare please, ina so na ganta." Mu je to." Yana driving babu wanda ke magana. Kowanne akwai abin da yake saƙawa a ransa. "Wallahi ban taɓa sanin za ta faɗi ta ciwo har haka ba. Na yi da na sani sosai. Kin san wace ce ita, kin sani Sabrina, amma ban san me yasa zuciya ta ɗauke ki kika yanke wannan ɗanyen hukuncin ba. Allah dai ya bata lafiya." "Amin. Gaskiya akwai matsala, amma idan kun kiyaye za a iya samun waraka." "Wace matsala, doctor?" Sabrina ta faɗa a firgice. Ciwon da ya same ta gaskiya bai ma fiye samun masu ƙarancin shekaru kamar ta ba. Mafi ƙaranci daga shekaru 35 ne.
A wasu lokutan kuma shekaru 25. Amma sai ga shi ita mai shekaru 19 ta samu. Masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi sukan samu ciwon, amma a iya gwaje-gwajen da muka yi mun gane ba ta cikinsu. Abin da ya haddasa mata ciwon shi ne hawan jini, wanda yawan damuwa da tunani sun fi kawo shi. Doctor, to wai wane ciwo ne ke damun nata? Nabil ya tambaya a ƙagauce. Tana ɗauke da cutar brain aneurysm, sai dai ciwon bai girma sosai ba. Ba dole sai an yi aiki ba, za a iya ɗaura ta kan magunguna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, a ɗaura ta don Allah, ba na son ta rasa rayuwarta, cewar Nabil cikin tashin hankali. Ai mu ba za mu iya ba, dole sai dai a fita da ita waje, wanda hakan sai ya ci kuɗaɗe da yawa. Waje? Eh gaskiya, dole sai dai hakan. To ai hakan mana, Sabrina ta faɗa tana kallon doctor. Sannan ta juya suka haɗa ido da Nabil. Za a kashe kuɗaɗe da yawa da za su kai kimanin miliyan 20. 20M, suka furta a tare cikin tsananin tashin hankali. Haka ne, domin magungunan ciwon suna da tsada sosai. Idan kuma aka ce aiki za a mata, to gaskiya zai zama risk. Ta yiwu ta tashi ko kuma ta rasa rayuwarta gaba ɗaya. A shawarce gara a ɗaura ta kan magani. Dukkansu an rasa mai cewa komai har sai da ya ce za ku iya zuwa ku yi shawara daga nan zuwa kwana 2. Miƙewa suka yi duk jikinsu babu ƙwari. Wannan shi ake kira dala ba gammo. Yanzu me abin yi? Sabrina ta yi maganar tana kallon Nabil. Ban sani ba, kaina ya kulle. Ina fatan ba sanadina ta samu ciwon nan ba. Bai ce mata komai ba, suka wuce ɗakin da aka kwantar da ita. Nabil, anya wannan ba 'yar Indiya ba ce ko Shuwa Arab? Ka ga gashi har tsakiyar baya kuma a kwance baƙi ƙirin. Sabrina ta faɗa lokacin ta ƙarasa gaban gadon. Shi ma kallon Abla yake da ta juya baya tana bacci. Tsakiyar kanta an yanke gashin ƙwal an yi ɗinki a gurin inda ta bugu a ƙasa. Sabrina, ina za mu samo 20M? Cap, ai wallahi babu. Kawai ka san me zai faru? Sai kin faɗa. Ka je ka faɗa a gidansu ga halin da take ciki sai su san abin yi. Ina za su samu wannan kuɗin? Ga uwar ta saka uban a gaba ta hana shi sakat. Na kira nambansa ko ɗazu muna gida wallahi ba ma ta shiga. Ai ko in dai haka ne akwai matsala. Dan ka ga dai daga kai har ni babu mai aiki. Kuma ni wallahi kuɗin account ɗina ko 5M ba su kai ba. Ai in ba gadon mu za ka haɗa ka sayar ba, babu inda za ka samu wannan kuɗaɗen masu uban yawa. Kuma ka ga dai takardun gidaje da filaye duk suna gurin Yaya Salim. Limshe ido kawai yayi, bai sake cewa komai ba. A month later, tura ƙofar yayi a hankali ya shiga. Tana kwance a gadon kamar kowace rana, idan idanunta a buɗe yake sai dai kawai a ga hawayen na fita ta gefe da gefe, amma sam ba ta magana. Zama yayi a gefen gadon ya ƙura mata manyan idanunsa, hannu ya saka ya share mata hawayen, ta bi shi da ido kawai, da alamu sai lokacin ta san ya shigo. Insha Allah sai kin samu lafiya, zan yi komai don tabbatar da haka. Raina fansa ne a gare ki Abla. Ban san me yasa ba, ni dai na ji kawai ina son taimaka maki, kuma zan iya komai don tabbatuwar hakan. Ki yi haƙuri, tsawon lokacin da aka ɗauka ba a tafi kai ki magani ba, ba mu da kuɗin a hannu. Dole sai da ya ɗauke ni lokaci wurin sayar da kadara. Amma nesa ta zo kusa, an gama miki komai. Jibi insha Allah da ni da ke za mu tafi Australia domin nema miki magani. Bakinta ta motsa tana son yin magana amma ta kasa. Miƙewa yana kallon ta ya fita. Kai tsaye ofis ɗin doctor ya An gama tsara komai, za ku bi flight ɗin 12:30 AM, amma ba tare za ku tafi airport ba. Daga nan ita za a kai ta, tun daga passport ɗinta da komai. Idan kun je ƙasar ma, ma'aikatan asibitin sun san yaushe jirgin ku zai yi landing. Za su ɗauke ta su kai ta asibiti. Kai daga nan ba za ka sami ganin ta ba sai a asibitin. Wannan takardar da na baka ita za ta tabbatar masu da kai ne ka kawo ta. Kuma kai ne da alhakin sanin duk abin da zai faru da ita a can, ko da kuwa ba su buƙatar ɗan jinya. To kai dai za ka kasance tare da ita kowace rana. Ok doctor, sannu da ƙoƙari, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu daga nan ma idan na tafi ba zan dawo da asibitin nan ba, zan wuce airport kawai. To shikenan, Allah ya bata lafiya, amin ya Allah. Tun a falo ya lura da irin kallon da mom ke masa, amma dai ya maze ya wuce bedroom ɗinsa kawai. Ya shirya kayansa tsaf ba tare da kowa ya sani ba. Ya shiga wanka ya fito ya shirya tare da zuba jallabiya. Komawa toilet ɗin da ya yi don ya ɗaura alwala, yana ciki ya ji alamun an shigo. Sai da ya gama sannan ya fito, don ya yi tunanin ma Sabrina ce ta shigo.
Amma yana fitowa kawai ya ga Salim, Momi da Najma. Kallon su yake don yadda suke masa mugun kallo ya san ba lafiya ba. Ina takardun gidajen da ka ɗauka? Shine tambayar da Salim ya yi masa kai tsaye. Shiru yayi bai ce komai ba. Ba magana ake maka ba? Najma ta faɗa tana daka masa tsawa da sai da ya zabura. To kun wani tsatstsare ni kamar wanda ya yi sa. Ai bai gama faɗa ba ya ji saukar wani lafiyayyen mari a kuncinsa. Kallon Salim yake, hannunsa na kuncinsa, ya kalli Mommy, sai a lokacin ta ce, "Me kake son zama, Nabil? Me kai da takardun manyan gidajen da ka ɗauka? Aƙalla idan aka haɗe kuɗaɗen zai iya kaiwa 26 to 30 million, ina suke?" Mommy, takardun ai na ga iya na gado na na ɗauka. Dalla rufa mana baki, har ka san wani gado? Har ka san yadda za ka iya yi da kuɗi? To na rantse da Allah idan baka faɗa mana inda suke ba sai mun saka maka mugun duka wanda sai ka suma. Najma ta sake magana cikin ɓacin rai. Wai yaron nan har ya san ya karɓi key ɗin ɗakina ya yaudare ni ya sace takardu. Ni ba ɓarawo ba ne, kar ka sake cewa na yi sata. Duka Salim ya kai masa har sai da ya faɗi kan gadon. Na faɗa kai ɓarawo ne tunda ba a baka ba ka ɗauka. Ni ba ɓarawo ba ne saboda a cikin fayil ɗina da aka raba gado na ɗauka. Duka ya ci gaba da kai masa, shi kuma bakinsa ya ƙi mutuwa. Ƙarshe har sai da ya fasa masa baki sannan Momi ta shiga tsakani ta kuma bayar da umarnin su caje ɗakin tas, idan sun gani su ɗauka. Tuni suka fara laluben ko'ina. A nan Najma ta janyo trolley ta buɗe, sai ga passport ɗin shi da visa. Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Mommy, Salim, kun gani?" Ɗago kai Nabil ya yi yana kallon visa ɗin. Bizar Australia. Mommy ta karɓa tana juyawa. Najma ta sake karɓa. Kuma wallahi date ɗin yau ne, shi yasa har ya haɗa kayansa kenan. Mommy kallon Nabil ta yi wanda ya sauke kansa ƙasa. Me za ka yi a can ƙasar, Nabil? Mommy ta tambaya tana kallon sa. Ya kasa ce mata komai. Tambayar ka ake, Salim ya furta cikin tsawa. Mom, daman na faɗa miki babu wasu aljanu, yaron nan shaye-shaye ya fara. Yanzu haka sayar da filayen yayi zai tafi waje ya shana ko? Ya ji ciwon abin amma sam bai tanka ba. Najma, buɗe side drawer, ɗauko min ATMs ɗin shi, daman ga wayoyinsa a hannu. Yana kallo Najma ta ɗauko ya miƙa mata wayoyin sannan ya kalli visa ɗin. Mom, kin ga dai abin da gatan da kike wa Nabil ya ja ko? Bata ce komai ba sai hawayen da ya fara ƙoƙarin zubo mata. Da sauri ta juya ta bar ɗakin. Salim kuwa ɗaga bizar yayi ya yaga ta. Ka yaga? Nabil ya furta a kiɗime yana miƙewa. Na yaga. Ko nawa ka biya ka yi asarar su. Kuma wallahi sai ka faɗi inda ka kai takardun filaye. Sannan ba sai ka ƙara fitowa daga ɗakin sannan ma ka samu damar fita. Kafin ya yi wani yunƙurin tuni Najma da Salim sun fita. Kawai sai ji yayi an saka wa ɗakin key. Jan ƙofar yayi yana magana amma a banza. Da sauri ya juya zai ɗauki waya sai kuma ya tuna sun ɗauke wayar. Zama kawai yayi yana jin ƙunar rai. Bai san wace mafita gare shi ba illa ya jira zuwan Sabir ko kuma ya jira su buɗe shi. Tunanin asibiti yake don ma ba tare za su tafi ba tun farko. Amma a cikin jirgi da kuma can ƙasar zai so ya kasance tare da ita. Shi ya rasa dalilin da yasa yake haka. Bai san me yasa ya damu da ita har haka ba. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.